Maza da mata, muna kira ku zazzo. Ina maza da mata, ga Anti Baby ta zo. A rediyon Aminci da shirin sirrin mata. A rediyon Aminci, shirin gyaran mata. Ina maza, ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake ni Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Na nufin kirawo maza su zo da mata su samu Anti Baby su durkusa gabanta. Anti Baby ta fahimto yadda za a saita mata, har ma mazan a gyara su cikin kyawun fahimta. Allah dubun salati ga shugaba garanti da 'yar sana na fati, uwa ta alubaiti, matar Ali, sarauniya kyakkyawa mai tsafta.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kaman kowane mako, ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Sha'abi 'yan awaki Anti Baby, tare da mai taimaka min Hajiya Badi'a Abubakar Nuwa. Hajiya Badi'a.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum.
To yan uwana mata, ya muka same ku? Ya aka ji da hidimar yau da kullum? Ya aka ji da haƙurin zama? Ya aka ji da hidimar iyali? Da fatan ana nan ana ci gaba da haƙuri da juriya, kuma ana ci gaba da gaya wa Allah dukkan matsaloli da damuwa. Kun san na gaya muku, duk wanda ya tunkari Allah, duk matsala, duk kunci, duk damuwa, in dai aka mai ga lamura ga Allah, ana gaya ko Allah ko yaushe, to Allah yana gani kuma yana ji, yana tare da ku, kuma Allah sami'u du'a'i ne. A hankali za ku ga Allah ya amsa muku addu'arku idan lokacin da yake son komai warware ya zo. Za ku ga abin ya koma muku haba an mansura kamar ba a yi ba. A yi haƙuri yan uwana mata, yawon zuwa gidajen bokaye da gidajen malaman tsubbu ba naku ba ne. A yi haƙuri, a mai galan mura ga Allah, a ci gaba da haƙuri. Insha Allah idan aka ci gaba da haƙuri za a ci jarrabawar. Ubangiji Allah ka ba mu dacewa, Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi a dukkan inda muke, Allah ka ba mu juriya da haƙuri da abokan zamanmu. Kuma maza, muna kira a gare ku, ku ci gaba da haƙurin zama da mu, ku ci gaba da yi mana uzuri, ku ci gaba da ɗaukan mu. Dama da mu da ku hankalinmu ba ɗaya ba ne, saboda ana faɗa an faɗa an kuma ƙara faɗa cewar namiji ya fi hankali. Mu ko mata ba mu da hankali, ko kuma in ci hankalinmu bai kai naku ba. Da gaskiya akwai matan da suke ganin tunaninsu da hankalinsu yana fin na mazan. Don wani lokacin idan namiji ya kuntaka wani abu ko wani abun, to sai kaga anya ko wani cikin hankalinsa yake. Kuma idan da zuwa za a auna shi, za a tadda shi lafiya tsabba, taɓin ƙwaƙwalwa ne da shi ba. Bazantakar tasa ce kawai ta motsa yake ganin ya isa yi ma kome. Dan haka da Allah da Annabi, iyayen gidan maza, a ringa haƙuri, a ringa danna zuciyoyi, ana yin haƙuri, ana yin haƙuri. Ubangiji Allah ka ba mu ikon juriya da haƙuri da ku gaba ɗaya da abokan kowa. Allah ya bashi damar haƙuri da zama da abokan zamansa. Allah ka sa mu dace. Sai na ce saba da kuma tacewa a lissafi. Ni na ce 5 a tara da 5 10, kai ka ce 4 a tara da 6 10, shi ya ce 7 a tara da 3 10, ita ta ce 9 a tara da 1 10. Dukkaninmu daidai muka faɗa, sai dai kowanne hanyarsa daban. Don na saba maka a baya nufin ni ko kai wani yana kan kuskure, a'a, saɓani ne na fahimta, watakila sakamakon duk ɗaya ne. Girmamawa da mutuntawa tilas ne. Kin ga abin da nake nufi, irin uzurin nan tana iya yiwuwa ba lallai a ce kai tunanin da kai akan saɓawa, watakila ni nayi ne don faranta, ke kuma kin yi dan, ko kuma ke kin yi dan ki faranta, ni kuma sai in kalli abin a matsayin sabawa. Shi yasa aka ce duka a ringa yin haƙuri, ana uzuri. Mafi yawan matsalolinmu da abokan zamanmu suna afkuwa ne saboda abubuwa guda biyu: abin nufi da ba a fahimta ba, abin fahimtar da ba a nufa ba. Hanyoyin magance waɗannan matsaloli guda biyu biyu ne: ka nemi mutum ya fassara maka abin da yake nufi, ka kuma kyautata masa zato. Allah maɗaukakin sarki yana faɗin wannan ayoyi a cikin Suratul Hujurat, yana cewa ku nemi bayani domin kada ku afkawa waɗansu mutane a cikin jahilci, saboda haka ku wayi gari akan abin da kuka aikata kuna masu nadama. Sannan dai a cikin wannan sura ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku nisanci mafi yawan zato, lalle sashen zato zunubi ne. Takaitacciyar ma'ana da hakan ke nufi, idan magana ta yaudare ni, Ta fito ba yadda nake nufi ba. Kai kuma kada ka bari fassara ta yaudare ka, ka fassara ta ba yadda ake nufi ba. Kin ga dai kyauta da zaton kenan ko?
Gaskiya.
A yau mun yi sallah tare da wasu, gobe kuma wasun za su yi gobe kuma wasun za mu yi wa sallah. A duniya babu abin da ya cancanci mu tsaya muna saɓani a kansa ko kuma mu riƙa gaba da juna a kansa. Taken duniya shi ke dukkan wanda ke shine dukkan wanda ke kanta mai karewa ne. Taken lahira kuma shine suna madawwama a cikinta har abada. Aikata alheri, ka yi afuwa, ka yi afuwa, ka yi yafiya, ka kauda kai, ka nemi gafara Allah Maɗaukakin Sarki, za ka rabautu insha Allahu. Ubangiji Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi, Allah ka ba mu ikon yin yafiya da kauda kai a dukkan al'amuranmu. Allah ka sa mu dace, Allah ka ƙara mana haƙuri da juriya da abokan zamantakewarmu. Sai kuma aka ce ku karama waɗanda suke son ku da daɗaɗɗen magana da kyawawan mu'amala, don baka san wanda mutuwa za ta fara ɗauka ba tsakaninku. Wallahi shauƙin bayan mutuwa abu ne mai ciwo da zuciya take wahaltuwa akan shi. Ki tuna labarin da muka bayar kwanaki akan wannan na Hafsa, akan wannan wanda yake azabtar da matarsa.
Na Hafsa ba?
Lokaci guda mutuwa ta ɗauke ta, ya zo yana wani irin kuka, har yanzu kuma bawan Allah yana cikin nadama. To haka ne, ko yaya kake zaluntar mutum, idan Allah ya ɗauke maka shi zaka zo kai da na sani. Ko kuma kana zaluntarsa sai kai ka tafi ka bar shi, ka gani ba lalle ne a ce ka roƙe shi gafara ya yafe maka ba. Kaga ya tafiya maka da nauyi aka dalilin wannan haƙi da nauyi Allah zai iya azabtar da kai, kai ma kuma ba zai taɓa haɗa ka da abokin zama na gari ba, alhakin wancan zai juya. Yawwa, ke wahaltuwa a kan shi, ina ma ban yi ma wance kaza ba, ina ma ban yi mishi kaza ba, ban yi wa wani kaza ba, da na sani na yi haƙuri da ya yi min abu kaza lokacin kaza. Shi yasa ake cewa Allah kai ya kawo ranar yabo. Ire-iren waɗannan su ne kalaman da galiban zukatun ke ayyanowa yayin da mai rabawa ta shiga tsakanin su da waɗanda suke so suke ƙauna ko waɗanda suka taɓa kasancewa a tare. Rayukanmu an halicce su ne don su zauna na wani lokaci a duniya, sannan su tafi. Su yi haƙuri da juna, ku yi afuwa, ku yi murmushi, ku yi yafiya, ku mance da ɓatanci ko rashin daidai da aka yi muku, domin kuma kuna saɓawa, kuna yin kuskure a matsayinku na 'yan adam. Duniya ce mai gushewa, don haka ku yaɗa soyayya da kulawa a tsakaninku, ku ji tausayi da ku ji kan juna. Yau za a iya samun saɓani, amma matuƙar a hanyar Allah ake a rayuwa, ya kamata a ce an bar abin da ya faru ya wuce, ko da haƙƙinka aka shiga. Mu sassauta lafuzanmu yayin saɓani da ɓatanci. Mu yi amfani da lafuza masu sauƙi da sauran amsar uzuri, domin ko sautin fashewar gilashi yana gushewa da wuri, sai dai fa ƙananan kwalabe kan jima duk wanda ya taɓe su suna ji masa ciwo komai daren daɗewa. Haka mummunar magana take, zaka ji sautin a lokaci guda, amma tana sosa zuciya lokaci mai tsawo. Don haka mu kula. Ba zai zama dole ka faranta ma dukkan mutane rai ba, amma ya zama dole ka yi iya ƙoƙarinka kada ka cutar da kowa. Ubangiji Allah ka sa mu dace.
Amin.
Kun ji wannan dai kukan kurciya ake cewa jawabi ne. Allah ka ba mu ikon yin biyayya, kuma Allah ka ɗora mana haƙƙin wani a kanmu.
Amin.
Kuma Allah ka ba mu ikon yin uzuri da haƙuri da kau da kai akan dukkan wanda muka zalunta ko kuma dukkan wanda ya zalunce mu zan ce, ko wanda muke ganin ya mana ba daidai ba.
Amin. Amin.
Allah ka ba mu ikon yin yafiya a gare shi.
Amin.
Yawwa, sai kuma bari mu gani idan mun samu lokaci sai mu yi tsaraba, idan kuma mun samu ba kawai za mu faɗa wa ru'inmu na yau a gurguje. Ina ganin bari mu ɗan yi tsarabar. Allah ya za a samu tsarabar. Shine sai na ce ga yadda ake haɗa wasu magunguna na kariya daga aljanu. Haka ce habbatus sauda, aljanu ba sa ƙaunarsa, wanda yake aiki da ita zai samu kariya daga kowane irin mugu. Ana haɗa ta da man zaitun a shafa, sannan ana turara garin a gida ko kanti safe da yamma. Hakanan za a iya haɗawa tare da zuma don magance cutar jiki da dai makamantarsu. Sannan hiltit, wanda za ki ji wasu suna ce masa haltiti, warinsa yana sheƙe aljani har ya halaka shi, saboda haka ake haɗiyarsa kaɗan ko kwaɓa da zuma ko turarawa a wata safe da yamma ko haɗa shi da mai don samun kariya da kuɓuta. Za'afaran yana halaka baƙin aljani tare da halaka mai taurin kai, Sannan kuma ya buɗe idon wanda aljanu suka rufe wa ido. Sannan kuma ya buɗe wa idon wanda aljanu suka rufe wa ido. Ana haɗa shi da hubbulul miski da ma'ul wardi, ana amfani da shi kowane lokaci. Sai kuma man zaitun yana warkar da shafa aljani da kamuwa da sihiri. Idan ana shafawa da jan miski, ana karanta ayoyin ruƙiya a ciki. Sannan dabino yana magance rashin jini da aljanu suka tsotsa, musamman dabinon Madina, musamman dabinon Madina, musamman dabinon Madina. Sannan duk wanda aka ci ya yi tsantsan yana dawowa da ganin da ya yi rauni. Miski, idan aka haɗa man zaitun da miski da habbatus sauda aka yi addu'a a ciki ana shafawa, yana karya lagon duk wani mugu, har mahassadi da maye da kambun baka da kambun baka. Sannan kuma akhirul karha, idan aka haɗa shi da zuma ana bawa mai farfadiya wata 3 da safe kafin ya karya da kuma yamma bayan sati ɗaya sai a bashi filasko, zai warke da yardar Allah. Sannan albabanuj ana dafawa da zuma ana sha, aljani zai bar jiki nan take, musamman wanda yake cikin kai da na bango da jiji, wanda yake cikin kai da na ɓargo da jijiya, amma ana son yawan shan ruwa idan ana shan maganin. Sannan yansun ana dafa shi da zuma da akhiru karha a sha don ƙona bakin aljani ko fitar da shi daga jiki. Sannan yana warkar da sammu da maita da farfadiya. Sai kashu ana shan sa don warkar da cutar da aljan ko sammu ko maita suka saka a cikin hanta ko zuciya, da yawan wasuwasi da kasala da tari da asma, kuma ba a yawaita cinsa. Ba a son abin nufi, ba a son a ringa ta yawan cinsa ko yaushe. Sannan kirfat tana hana zancen zuci wanda aljanu suke saka wa mutum, tana kora aljanu da kaba da kawar da ciwon koda da ƙarfafa mazakuta da tasowar hanta da saifa da kumburin ciki da kuma samun walwalar jini a cikin jiki. Sai isitir yana fitar da hailar da aljanu suka hana ta fita, da tashin ciki da ya kwanta, yana buɗe ido da hanji da aljanu suka rufe da kuma wanda suka toshe. Sai kustul hinge, wannan magani kala biyu ne, akwai fari akwai baki. Kowanne aka samu za a yi aiki da shi wajen warkar da kumburin mahaifa, cizon macizi da duk wata cuta da aljanu ke sakawa ɗan adam ko sammu ko maita. Ana shan sa da zuma ko a haɗa da man zaitun. Sannan za a iya dake shi sai a dinga shaƙe shi, sai a dinga shaƙa shi ta hanci. Ubangiji Allah ka bamu da lafiya, Allah ka raba mu da dukkan matsala da masifu da dukkan cututtukan da suke damu mu a cikin jikunan mu. Kuma Allah ka ba mu ikon aikatawa. Allah ka ba mu ikon neman lafiya bisa hanya nagartacciya, hanyar shari'a ba ta kaucewa hanya ba. Ubangiji Allah ka wadace mu da lafiya baki ɗaya. Hajiya Baji'a, a gurguje sai ki mana ya tsaraba da kike rubuta mana.
Sai wannan matsala aure a ƙasa Hausa, al'umma ina mafita, kashi na huɗu. Sai na bashi suna da tsoron Allah maganin wayyo Allah. Babu shakka wannan matsala ta huɗu da na kira ta da tsoron Allah maganin wayyo Allah, matsala ce da take damun al'ummar mu kusan fiye da kowace matsala. A yanda 'yan uwanmu maza da mata suka mayar da zina ba wani abu bace. Sai ku ga mutum kamili mai iyali ya ajiye mata huɗu na sunna lafiyayyu wanda suke iya ɗauke masa dukkan buƙatunsa na auratayya. Amma subhanallah, wannan ba zai hana shi bin matan banza a waje ba. Ba zai gode wa Allah da ni'imar da ya yi masa ba, a'a, sai ta saba masa. Sai ya ringa mu'amala da matan nan nasa na gida cikin wulaƙanci da rashin mutuntawa, domin ba su bane a gabansa. Yana da waɗanda ya ajiye a waje suke biya masa buƙata. A da muna ƙanana, idan aka ga matashi ya fara ɗaukan hanyar lalacewa, sai iyaye su ce bari a yi masa aure zai nutsu. Cikin hukuncin Ubangiji kuwa, Idan aka yi masa auren sai ku ga ya nutsu, ya zama kamili domin ya san ya zama mai iyali. Amma a yanzu abin ba haka yake ba. Lokacin da ya yi aure sannan ne zai buɗe ƙofar fasikanci. Maimakon ya nutsu ya gode wa Ubangiji da ni'imtashin da ya yi da iyali, a'a, sai ya buɗe hanyar saɓa wa mahalicci. Da wannan nake kira ga 'yan uwana maza da mata da mu ji tsoron Allah, mu daina saɓa wa mahaliccinmu. Idan kana gadara ƙuruciya ce, akwai girma yana nan zuwa. Kai ma za a rama dukkan abin da ka yi wa 'yar wani akan 'ya'yan da za ka haifa. Idan kuma dukiya ce take ziga ka ko lafiya, to ka tuna Allah ne ya baka, kuma lalle Allah zai iya ƙwace wannan dukiyar da lafiyar da ya baka kake saba masa. Banda ka yi masa godiya da ni'imar da ya yi maka, a'a, sai ka ɗau hanyar saba masa. Haka ke ma idan kina gadara da kyawu ne da Ubangiji ya baki shi, to ki tuna tsufa yana nan zuwa, ki ji tsoron Allah. Idan kin biye wa mijin wata kin hana shi ya kula da iyalinsa cikin mutunci da girmamawa, to ke ma fa mace ce. Fatan ki Allah ya baki mijin da zaki raya sunna da shi. To ki tuna komai kika yi sai an miki fiye da abin da kika yi, domin faɗa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da wannan nake addu'ar Ubangiji ka shirye mu da shiryarka.
Amin ya rabbi.
Domin mu samu al'umma ta gari. Ubangiji ka gyara mana gidajen aurenmu don alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya sa a mizani. Da fatan kowa ya ji ya ɗauka kama kai da barin fasikanci insha Allah. Idan dai mutum yana yawan yin sa zai ga ci gaba a dukkan al'amuran rayuwarsa. Amma idan aka ce mutum fasiki ne, mace ko namiji, yawan bin mata, yawan bin maza, kina da aurenki kina yawan neman maza, kina cin amanar mijinki, ko kuma kana da matarka kana cin amanar matarka, kana biya neman matan aure, kana da damar wata kilma da zaka ƙara auren amma ka ki haƙura, ko kuma kana da mata huɗu sai ki ga namiji ya cike mata huɗu nan amma kuma yana neman wasu a waje, wa iyazu billah. Wannan abu ne na shashanci, kuma duk mai yin wannan ya san dama bayan da zai iya samu abin da yake so a rayuwa, tunda ya keta haƙƙin Ubangiji. Ubangiji yana aikata sabo. Da fatan wannan zai zama izina, kuma wannan nasiha da Hajiya Badi'a ta karanto muku za a ji a ɗauka ya amfani da shi. Allah ka shirye mu, Allah ka shirya mana zukatan mu baki ɗaya, Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici, Allah ka hana mu aikata sabo, Allah ka shirye mu, ka shirye 'ya'yan mu, Allah ka shirye mu baki ɗaya. To yau maudu'in namu a shi ma ya taɓa min zuciya akan abin da zan magana da shi. Abu ne da muka saba yin magana kala kala da shi, muka yi muka yi muka yi a kansa, akan dai wannan juyawa maza, juyawa mata bayan da maza suke yi. Wallahi wata yarinya ta zo har na tunanin rubuta ita ma labarinta, in gaya muku yadda muka yi da ita. Abin ya taɓa min zuciya, hankali na ya tashi, na daɗe ina jimamin wannan al'amari. Ya kamata maza a ringa mana adalci, a ringa kula, ana kula kowane namiji idan yi aure ya ƙoƙarin sauke nauyin sauke, ya ringa yin ƙoƙarin sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa na iyalinsa a kansa. Ku sani ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, neman lafiya ba shi kaɗai ne haƙƙin da Allah ya ɗora maka idan ka auri mace ba. Wannan kusantuwar ta hanyar saduwa da ake tsakanin miji da mata, idan baka da dama ko baka da ƙarfi ko baka da lafiyar da zaka iya yi, to auren kuma ya haramta in dai an san ba za a iya neman magani a samu waraka ba. Idan har ba za ka iya ɗaukewa matarka sha'awarta ko kuma ka kula da ita ta ɓangaren wannan ba, to gaskiya baka da damar ko ikon yin aure ko kuma ajiye mace. Idan larura ta sami kai kasance haka, idan dai ba mata ce za ta ci gaba da zama a haka da kai a haka ba, to zaman ku ba shi da wani amfani, kuma tana da damar da ta iya neman rabuwa. Wannan a taƙaice, wannan harkar kusantuwar da ake cewa ta tsakanin miji da mata shine fa auren, shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake radin rayawa, shine burin kowa da muradin kowa ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wasu mazan sukan manta da kansu, sukan manta da nauyi da haƙƙin da Allah ya dora musu. Su dai burin su biyan buƙatar kansu ko su tsara kansu abin da suka ga dama a rayuwarsu, ba ruwansu da cewa Allah ya ce a yi kaza, annabi ya ce, hadisin annabi ya kama na kaza. A'a, abin da suka so, su ne shugabanni, su ne iyayen gida, kawai shi suke yi wa kansu. Inda suka ga dama su yi wa mace, mace ta yi musu kankanin abu In ta musu kankara su ce sai su mata na itace. Sun zama kayan manyan kwabo ake cewa ko ai baba ba da haka aka san shi ba, da kamun kai aka san shi, da nasiha. Kai ƙoƙarin sauke nauyin iyalinka. Ga yanda muka yi da wannan baiwar Allah. Malama, mijina shekara 5 bai kusance ni ba. Shekarar mu 9 da aure, 'ya'yanmu biyu. Tun da na haifi na biyun bai kuma kusanta ta ba. Na yi masa bai kuma biyun bai kuma kusanta ta ba. Na yi masa magana ya fi sau a ƙirga, sai ya ce na yi haƙuri, ba shi da lafiya ne. Na ce masa ko ban ga ko ba na gamsar da shi, ya ce a'a. Na ce masa ko wani laifi nake masa ban sani ba, ya ce min ba na yi masa komai. Na ce masa ko wata matsala ce a jikina ya kasa gaya min, ya ce ba komai. Haka na ci gaba da zaman haƙuri da shi. Don kwanaki na yi na yi da shi ya zo gunki ya karɓi magani, tunda ya ce ba shi da lafiya, amma ya ƙi zuwa. Wata 7 da suka wuce na je na gaya wa babata halin da muke ciki, ita kuma ta gaya wa babana. Ya kira babana, ya kirawo ni, ya kira mu gani gashi, ya ce in wani laifi nake masa ya faɗa. Ya ce mun ba abin da nake masa, ba shi da lafiya ne. Babana ya bani haƙuri muka tafi, ya ce in je in ci gaba da haƙuri. Malama, abin mamaki, yau aka ɗaura masa aure da budurwa, gobe za a kawo masa amarya daga Bauchi. Yaron da muka haifa yauwa, mun haifi yara biyu da shi take faɗa. Yarinyar su ta farko shekara 7 da aure. Yarinyar su ta farko, bayan yarinyar su ta farko ta haifi ɗan shekara wajen shekara 5 da watanni. To tun daga wannan haihuwar bai kuma kusantar ta ba. Sannan ta ce, malama, abin mamaki, yau aka ɗaura masa aure da budurwa, gobe za a kawo masa amarya daga Bauchi. Yaron da muka haifa na ƙarshe, wanda daga shi bai kuma kusanta ta ba, yana firamare 1 a yanzu haka. Malama, ya zan yi?
Kin ga wannan gaskiya.
Kin ga Wannan magana ta shiga zuciyata, ta taɓa min rai.
Dole ai Dole.
Yarinyar a gabanta ta sa ma ban na kasa ma sanin me zan ce mata. Na ce ya gaya miki zai aure? Ta ce a'a. To ya an ɗaura masa aure da budurwa, har wayarta ta buɗe ta nuna mun budurwa, ta nuna mun. Ta ce in wani laifi ta yi ya gaya masa, ta ce in wani abu take ya gaya mata, ta ce in ba ta da lafiya ne ya gaya mata, ta ce in baya jin daɗin ta ne ta ɓangaren kusantaka ya gaya mata. Ba irin abin da ba a yi ba don ma a samo wa tufkar aiwa tufkar hanci a samu mafita. Da ta kasa gane kan shi ce mata komai. Kuma ta ce suna zaune zai bata abinci, amma ta tashi ta je ta gaya mahaifiyarta, tunda tana jin nauyin babanta. Mahaifiyarta ta je ta gaya babanta wannan matsalar, ya kirawo su gashi gata, ya furta wata magana yake ya je ya karo aure, ita ya take mata haƙƙinta. Ta ce ta ɓangaren kwalliya, tsafta, gyaran gida, gyaran jiki, tarairaya, komai ta ne masa. Ta ce da kanta take kai kanta, abubuwan da ban faɗa ba ne a ciki abin da na gaya muku. Da kanta take kai kanta ta ce tana buƙatar sa, ya ce mata aya a'a. Ta ce ko ka kama ni da wani laifi ne ka kasa gaya min? Ya ce mata a'a. To ya ilahi, ya kuke so wannan baiwar Allah ta yi? Ya mijin nan yake, me yake nufi? Ko kin gane me yake nufi ne, Hajiya Badi'a?
A'a, akwai dai zalunci, akwai rashin imani a ciki. Gaskiya.
Rashin imani ne ko?
A wannan rashin imani ne.
To idan ka san ba ka san mace, ko kuma in har za ka yi mata horon saki ne ma nake ganin ya cancance ta akan wannan horon.
Gaskiya ne.
Wannan horon yayi yawa, yayi zafi, ballantana a dukkan tambayoyin da ne wa yarinyar nan da binciken, har cewa ta yi ga lambar mahaifiyarta in buga in tambaye ta an yi haka ko ba a yi ba. Ita a ce mata laifin, ta ce in laifin ta yi ta yi, baya barin ta fita, ta ce sai ta tambaya. Yawancin fita ma ko a bikin su sai a yi abu nawa a danginta ko danginsu bai bata taje ba. To kuma yi mata wannan horo. Wannan dalilin ne yake sa yawancin mata za ku ga suna zagayewa, suna zuwa suna cin amanar mazajen nasu.
Sosai sosai.
Saboda sun rasa abin da suke so na samun nishaɗantuwa ta ɓangaren buƙatar su. Mazajen ba sa tsayawa, ba sa ɗauke musu.
Babu.
Su kuma wasu ba sa iya tasarrufin zuciyarsu, su sarrafa kansu, su danne, su yi haƙuri. Idan ka je gida yanzu, zamani ne da tun irin abin iyayen nan, miji ba zai so a ce idan ka je ka ce miji yanzu ya baka takardar ka, idan kai uba ne yakka ta zo ta yi wannan maganar, sai ka ji duniya ɗauka ana cewa ya kashe wa yarsa aure ko akan abin da bai kai ya kawo ba.
Ya kashe ba. Gaskiya ne.
Tunda wannan babban al'amari ne ba wanda za a fito a yi ta yama ɗiɗi da shi ana yayatu bane.
Ai ta gaya duniya ba.
Magana ce ta sirri wacce take buƙatar a yi ta a rarrafe.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Idan uwar ta damu ta ce bata yadda ba, cewa za a ita ma ta kashe wa uwar ta aure, ta kashe wa yarta aure.
Gaskiya ne.
Idan ta fito ita ma a hakan, ba a san tsakanin miji da mata ba, sai a ga kamar ta ki sama. Wasu ma da zagi da aibata da aibatawa ne zai ringa biyo baya.
Ga mutanenmu da rashin adalci.
To kin gani?
Baka san me aka yi ba, kawai tsintar zance kai sai ki ga mutum ya ɗau zance ya juya shi.
Ka juya wani abu kuma zancen.
Ba haka yake ba.
Ba a yi abin nan da Bahaushe yake cewa mai ɗaki shi ya san inda yake mai zuba.
Gaskiya fa.
Kin gani? Gaskiya dai a cikin wannan al'amarin nashi ga baki ɗaya akwai zalunci. Wallahi ba komai bane a tattara a ciki, zalunci ne. Tunda ko mai mace tema babu wannan hukuncin.
Babu.
Kuma bayan jahilci wannan zalunci, momi, babban abin da yake damunsa jahilci ne.
Da mugunta ko? To rashin ilimi.
Rashin ilimi.
Addini da sanin addini.
Yawwa.
Wani kuma wallahi ya sani din yake takewa saboda yana ganin wannan.
To ai kin gani ilimin da aka san shi ba a yi aiki da shi ba ai da shi da jahili duk ɗaya ne.
Ya zama babu. Sosai kuwa.
Dama amfanin ilimi ai aiki da shi.
Haka ne.
Idan ka sani ka yi aiki da shi. Allah ya ce doka kaza, Annabi ya ce doka kaza.
Haka ne.
To ka sani kuma baka yi amfani da shi ba.
Gaskiya ne.
Kin ga sanin wannan ilimin ba shi da amfani.
Ba shi da shi.
Dole a sa shi a cikin jahilai.
Gaskiya.
Tunda amfanin ilimi aiki da shi.
Gaskiya.
Ka zo amma kana cutar da 'yan mutane, kana azabtar da ita saboda kawai wata dama da kake gani Ubangiji ya baka.
Haka ne.
To gaskiya irin wannan su sani Allah ba mutum ba ne.
Gaskiya.
Kuma Ubangiji da gaggawa yake ansa addu'a wanda aka zalunta.
Wanda aka zalunta, gaskiya.
Wallahi ba ta da hijabi a gurin Ubangiji addu'a wanda aka zalunta.
Haka ne.
Musamman zalunci na zaman aure.
Kwarai.
Musamman zalunci na zaman aure. Sai ki ga mutum ya sa abu a gaban shi, Allah ya ƙi dafa masa, Allah ya ƙi bashi. Ka rasa menene. Kai kana gani kana mu'amala ka daidai, kai sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka je haji. To wallahi wannan haƙƙin na iyalinka ne da ka tauye musu. Shi ma Ubangiji sai ya tauye ka, ka rasa gaba, ka rasa baya.
Gaskiya ne. Ki Ba ki ga yarinyar ba, kyakkyawan mace.
To.
Kyakkyawa fa ta gaske.
To.
Son kowa kin wanda ya rasa. Tana gaya min idan ta yi kwalkwal kwalkwal sai ta balle da kuka.
Allah sarki.
Kuka take, kuka take. Yarinya kyakkyawa da ita, duk namijin da ya ganta mai son kyakkyawan mace zai ce ya yaba, kuma zai ce ta yi. Wanda ya san kyau, duk ma mutumin da ya ganta da ya san kyau. Me makusa, me kika yi mar ko wani abu ki ba tambayi da ban mata ba. Ta ce wallahi tallahi ita ko lambar mijin za ta bayar a je a tambaye shi.
Na sarki.
Ita ai abin da ta so ta sani kenan, ita ko wani girman laifi ta yi masa. Ta ce tunda take da shi a rayuwa ko ya je ba taɓa samun wata matsala tsakanin ita da shi ba.
Kin gani?
Kin ga wannan ai an shiga haƙƙinta. Kin ga an shiga haƙƙinta don wallahi ko rabuwa ko ca ta ba ta zauna ba sake ta, ya riga ya gama cutar.
Gaskiya ne. Ya cutar da ita shekara 5.
Ya ɓata mata lokaci.
Shekara 5.
Ya gama ɓata mata lokaci, ya gama cutar ta. Shi yasa na ce bari ne kira a gare ku.
To.
Maza, dan Allah dan Annabi a ringa yin haƙuri, kuma a ringa sanin irin hukunci in ma laifin akai.
Yawwa.
Ni na san ba laifin ta yin ba, irin hukuncin da ya kamata a yi. Akwai abubuwa da za su iya faruwa, ko a ce sihiri, ko a ce wani jinnu, kin gane? Amma duk irin wani abubuwan in sun faruwa suna tarar da hali. Kuma idan har mijin nan adali ne, yana santa, kuma ba wani abu ne a zuciyarsa ba, da ya shiga wannan halin a sata ɓangaren ko hakan ne, ya kamata a ce shi ma ya je ya kai gaba.
Gaskiya ne.
Ya je ya nemi mafita. Ya je ya kai inda yake ganin za a iya taimaka masa da addu'a ko a bashi wani magani.
Gaskiya ne.
Na kasa, ba na iyawa. To amma ta ce walwalarsa shi bai taɓa nuna ma ya damu ko ya nuna ya san baya tarayya da ita ba. Da tana zargin ko fita yake nemi na waje, ta ga anya kuwa zai dai zo ya ta chatin da wayoyinsa da me da me, ta san ma auren yake nema ba. Haka aka yi tsawon shekara 5. Kin ga wannan yanzu amarya ta riga ta tare, tunda an ci zancen da ake wannan Lahadin ta zo min ran Asabar Lahadi an tare. Kin ga wannan abu bai yi daɗi ba, sai dai mu ce Allah ya sawaƙe. Maza masu kamanta irin wannan abu nasa, Ubangiji Allah ya ganar da su, ya dora su akan hanya. Ubangiji Allah ya sa duk mai yin haka ya daina. Ba wai sai hakan ba, ko kwana 7 za ka yi ka juya matarka baya wadda ka san tana buƙatar ka, ko kuma akwai matan da su tsananin ƙarfin kunya, wallahi suna son mijin. Za ki ga kamar jira take miji ya ce mata kulle, ta ce masa ces. Ba za ta neme shi ba, amma yana kula ta, za ki ga ta zage ta nemi masa abin ma da ba a taɓa zata ba, na nuna dama ko tana buƙata ko tana son ta kyautata masa. Ko kuma akwai maza su kuma rashin adalcin nasu ɗaya suke juya baya idan ba matarsu ɗaya ba, su mai ga hankali wajen ɗaya. Ɗaya kaga ta zama bora, tana ta yakunewa duk ko kuɗin miji, duk jin daɗin da ake. Ki ganta kika je a gidan da kin ganta ki san tana da damuwa, za ki ga ta ƙare ta yi sai miji kullun can in an kwana a can a gama mace tana shiga tana fita da safe tana wanka tana walwala, ke ko sai ki girkin a wulakance a zoɓance a haka zaki yin sa. Ba ki ga ran girkin waccan a tarawar kafa, ke kuma ran girkin ki ba ki rasa wai me kike masa ne, me ya matsalar ki? Kin san kina gyarawa, kina kyautata masa, wata kilma baki fita kyautatawa ba. Kin gane? Wata kilma baki fita kyautatawa ba, sai kiga kuma shi hankalinsa a can ya janye yayi can.
Duk mace kowace da irin halittarta da irin yanayinta, ko da a ce kafi gamsuwa a can, kafi jin daɗin can ɗin, to tunda kowa halittarsa daban take, bai kamata a ce gaba ɗaya wancan ka juya mata baya ba, domin ita ma mutum ce kuma tana da buƙatar ka.
Ya kamata aka ce a yi adalci.
Eh, shi yasa aka ce a yi adalcin.
In ba za ka iya ba, ka haƙura da ɗaya ka kawai.
Shine kawai a ringa danna zuciya, ana yin abin da ya kamata. Ko so ma idan ka haɗa mata biyu, dole ka fi son wata da wata. Tana iya yiwuwa ma wacce kake son ba don tana kyautata maka ba ne, kawai Allah ya ɗora maka santa ne. Tana iya yiwuwa mai kyautata maka kuma ba ita ka fi so ba. Amma idan an tashi kai adalci, kakka bari wannan ta bayyana har su gane, saboda ana bayyana ɗaya tana ganewa, to ɗaya an sa ta a cikin tashin hankali, ɗaya ita kuma ta samu dama da ta ringa tunƙaho da burga.
Sosai. mata dama, Mata.
Tana ya mata da habaici da magana. Kai ƙoƙarin ku yi haƙoƙarin haɗa kan matanku cikin adalci. Duk abin da za a yi shi, a yi shi bisa adalci, banda ɓoye ɓoye, banda kumbiya kumbiya. Da dai akwai lokacin ko kuma akwai irin abin da za a iya yi a ɓoye ɗin a tsakanin mata yana iya shigowa, amma wannan shi ma akwai dalilan da yasa aka ce a ringa yin hakan. Ubangiji Allah ka ganar da mu. Ina ganin sai ki faɗi lambobin waya a gurguje. Idan kika faɗi lambar waya domin turo saƙo da tambayoyi, sai kuma mimi mu amsa tambayoyin.
To, domin turo saƙo a rubuce, ko masu son yin magana da malama kai tsaye, ko kuma masu son zuwa karɓan magani, za su kira wannan waya 08028586967, 08028586967, shine 080 2858 69 67.
To, Ubangiji Allah ka ba mu dacewa. Da Allah turo saƙo mai ma'ana, ka a ringa turo mana saƙo ko kiga kawai na gaishe ku ko wani abu irin abubuwa. Ni ko zanta ma da yawa ba na so. Tambaya mai ma'ana ta ɓangaren larurorin jikinmu, ko matsalar mijinki ko matsalar matarka, domin a ba su shawara, ko hanyoyin da wani abu ya riƙe maka ko ya kulle maka kai, wata hanya da ka rasa samun warwararta, to za mu iya ƙoƙarin mu ga mun ba da shawara ta gari. Allah Ubangiji ya sa a dace, kuma Allah ya ba mu ɗaukan duk ikon ɗaukan duk abin da ake faɗa. Maza kuma Allah ya ba ku ikon gyara, kuma matan masu hali marasa kyau da marasa biyayya, Ubangiji Allah ya ba ku ikon biyayya, ya ba ku ikon gyarawa, ya ba mu ikon gyarawa baki ɗaya.
Wannan ta ce, "Salam malama, na kasance ina ganin guda gudan jini lokacin al'ada kuma da rikicewa al'ada. Sako daga Farida."
Allah ya sauƙi, Allah ba ta lafiya. Sai ta fara ko ta je asibiti a duba me ke haifar da jini na. Akwai karin mahaifa da zai iya sa fibroid kenan, zai iya sa wannan jinin. Idan an je an tabbatar komai lafiya, to sai ta sha maganin sanyi, domin shi ma yana rikita al'ada, yana sa kuma yawan zubar da jini wani lokacin, kowanne da irin yanayin da sanyi yake zuwa masa da shi.
Wannan ya ce, "Salam, haƙiƙa kin ba da gudunmawa. Ina ma a ce kowa zai ji wannan gudunmawa. Allah ya sa mu gane." Daga Kamal Sheka.
To, amin ya rabbi.
Wannan ta ce, "Salam malama, wallahi ba na iya kusantar da mijina saboda minti ɗaya ya gaji."
To, ba ta iya kusantarsa. To, maganin sanyi za ta sha, zai sha mijin nata.
Fushi tai kenan.
Eh.
Ca ne fushi ta kenan kawai ta ga.
To, in kana tare da mu da ma mai matsala irin taka, ya samu maganin sanyi mai kyau ya sha, kuma sannan daga sai ya zo kuma ya ƙara shan na ƙarin ƙarfin wanda zai daɗe yana kusanta iyalinsa, inda za ta samu gamsuwa.
Wannan ta ce, "Salam malama, don Allah ni dai na kasance a wajen 'yar uwan mahaifiyata, kuma ta kasance tana musguna min, kuma ba haka take wa nata 'ya'yan ba. Don Allah ki taimaka ki ba ta shawara ko Allah zai sa ta gane ta daina. Na gode."
Gaskiya wannan yar uwan mahaifiya ta ki bata kyauta ba. Dan dan uwanka ɗanka ne. Dama na duniya da Allah zai haɗa ka zama da shi ko kuma ya zama ƙarƙashin ka, ko da irin yan aiki na ne, ana son ka ringa musu hukunci iri ɗaya da wanda za ka yi wa 'ya'yanka. Idan kai wa idan dukkan mamata, ina kira gare ku, idan kun tsawatar wa da ɗan riƙo ko ɗan aiki ko wani wanda aka baka ka riƙe shi, ko da ɗan aikatau ne da zai maka ka biya shi, ko faɗa ko duka ko tsawa ko wata kalma mara daɗi kai masa, sai ka tsaya kaga ka taɓa wa ɗanka da ka haifa irin wannan. To wallahi al'azim, in dai baka taɓa wa ɗanka irin wannan ba, to baka yi adalci ba, kuma Allah zai kama ka. Idan kuma ka san irin hukunci da kake musu, to shine wannan mata ko kuma in ce wannan uwa taki bata kyauta ba. Dan uwan mahaifinka ai dan uwan shi ma, idan kuna da 'ya'ya kana riƙe dan uwan mahaifinka, shi ma ai ɗanka ne. Da fatan za ta ji za ta gyara, ke kuma ki ta haƙuri.
Wannan ta ce, "Salam Malama, wallahi gabana ne ya fito da ƙuraje ga ƙaiƙayi. Don Allah a bani shawara.
Maganin sanyi za ta nema.
Wannan ta ce, ina malama barka da warhaka, da fatan Allah ya sa a gama lafiya. Malama, ni matsala ta rashin ni'ima. Wani lokacin ni'ima ta sai ta fito a daskare.
To ta sha maganin sanyi.
Wannan ta ce, salam malama, a taya mu da addu'a. Mahaifiyanmu mu 11 ta haifa, uku mata sauran duk maza ne, amma ya sako ta tana gidansu da mu gaba ɗaya. Na gode.
Su 11? Ya kora? Har da saki?
Har da saki.
To me tai masa kowane? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji irin ta. Ai ko kana ganin tekon nan sai ka ce ta zauna ma ko dan 'ya'yanta, amma wani abun ne na sake ki, amma in kin ga zaki iya zama ki kula da 'ya'yanki ki zauna. In kuma kin ga ba za ki iya ba shikenan, sai ta ɗaya ajiye maka iya 'ya'yanka, ta ɗan taga tana son ta ɗibi ƙananan ko wani abu, ta ga za ta iya ta ɗiba, amma ba ta iya ba ta zube maka 'ya'yanta tafiyar ta. Tunda ran mace ta haihuwa 11 ba wata mace ce babba can ba da za a ce menene. Kawai mu ne yawanci baran ma matan Hausa muke ganin mace in ta haihu ɗaya, biyu, uku zuwa bakwai shikenan komai ta nata ya ƙare. Miji in ya mutu ba za ta yi aure ba, ko miji ya sake ta shikenan ta gama. Kuma bayan tura suna cewa life begin at 40, sai ta ga yar shekara 40 da 'ya'ya 10 yanzu. Saboda haka gaskiya baka zama adali ba, wannan baka kyauta ba, baka kyauta ba. Ina baka shawara, idan da yiwuwar zama a ci gaba, idan duk ba saki uku kai mata baka koma ku sasanta da matarka, a duba inda matsalar take, dan ba zan iya cewa kai ne baka da gaskiya kai tsaye ba, ko kuma ita ce bata da gaskiya kai tsaye. A duba a sasanta. Rashin gaskiya ka kawai dai da zan iya kira da zan iya faɗa shine da ka koro ta da 'ya'ya 11 nan ba a kyauta ba. Allah ya sauke.
Amin. Wannan ta ce, salam malama, wallahi wannan labari ya tsorata ni sosai, kuma wannan halin nawa miji ne.
Halin nata mijin ne.
Halin nawa mijin ne, kuma kina karanta sai na ji kamar da nawa kike. Abin da bai kai ya kawo ba faɗa, kuma komai dare kuma ko in komai dare in na yi magana na ce makota suna ji, sai ya ce ya fi so su ji. Don Allah a ƙara jan hankalin maza da matan.
To ko labarin Hafsa ɗin nan ne?
Eh, ina ga.
To Allah ya ganar. Allah ya ganar da shi da maza masu irin wannan marasa uzuri, masu faɗan tsiyan nan su ta faɗa kamar me. A ringa haƙuri dan Allah, a ringa haƙuri. Yawwa.
Wannan ta ce, salam malama, ina miki fatan alkhairi sosai. Malama, ni dai namiji ne, na kasance mai son aure, amma har yanzu ina tsoron tunkarar 'yan mata saboda girman kansu. Don haka ina so ki ɗan ja hankalinsa akan rage wannan jan ajin domin samun sauƙin neman su da aure. Muna tare da ke.
To wata kai Allah ne yake haɗa ka da masu girman kan, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Amma ba za a ce kowace yarinya wai girman kai da 'yan mata da haka ba gaskiya.
Kuma ni
kuma ko kin sa akwai wanda ake cewa su ringa ƙasar gayan kula maza saboda yaudara.
Yawwa.
Da sauran a ja ɗanka a lalata maka da sauransu.
Sai a
Shawara da nake baka ma, in ka ga yadda kake so haka da tunkari ta kai tsaye, ka je kai magana da iyayenta.
Yawwa.
Idan sun ga za su baka ko kuma za su bata dama, sai su bata dama. Yawwa.
Wannan ya ce, salam malama, ina da matsalar saurin yin inzali yayin tarawa da iyali.
To saurin yin inzali? To ina ganin maganin sanyin zai nema in ya sha, kuma da maganin ƙarin ƙarfin.
Wannan ya ce, salamu alaikum, idan ina yin bayan gida wani ruwa mai yauƙi na fito min a gabana.
To maganin sanyi, infection din ne.
Wannan ya ce, salam malama, ni tambaya ta, me ya kamata na yi domin wani lokaci idan mijina ya zo kusanta ta sai ya shafa mai sannan gurin zai yi laushi. Me ya kamata na yi don ya daina? Sai ya ce gabana a bushe yake, ki huta lafiya. Salam malama, sannan cikin gabana ne yake min zafi kamar ana hura min wuta, kuma hadda 'yan ƙuraje a bakin gabana. Malama, me zan yi na samu lafiya? Ki huta lafiya.
Za ta samu maganin sanyi ta sha, ta ringa yawaita shan 'ya'yan itace, kankana, gwanda, rake, ayaba, duk ta ringa ci tana sha. Yar ayata ta jiƙa ta da ruwan ruwanta, soyayya aya wacce ake sa sukari ko gishiri ba za ta yi ba, a jiƙa ta ta yi wannan jikuwar sosai. Ta ringa yawan cin aya, Ɗanyen tumatir mai kyau ta sha. Duk irin wannan abubuwan za su ringa sa ta lafiyar jiki da ƙarin ni'ima. Wannan ni'ima gaskiya mace in ba za a ji danshi a jikinta ba koya ne, to ba gamsarwa, mijinta ba zai ji daɗin ta ba. Idan kina da abokiyar zama, ko da adali ne, za ki ga shi dai ko a zuciyarsa ne ba, to hankalinsa yana can ya je inda zai samu gamsuwa. Saboda haka a kiyaye, a sha amma maganin sanyi. Sanyi yana zuƙe ni'imar mace gaba ɗaya.
Wannan ta ce, "Assalam malama, Allah ya ja mana da ranki, ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Ni ce wadda muka kawo ‘yata da mijinta ya koro ta, ya ce ba zai iya zama da ita ba saboda gabanta yana wari, yana wari da mugunya, kuma ya ƙi ya nema mata magani. Muka yi ta zuwa gurinki kina ba mu magani. Yanzu yarinya ta warke sumul, yana ta zuwa sai ta koma. Kuma mun ji labarin amaryarsa ta gudu, ta ce shi ma gabansa wari yake da mugunya. To malama, meye shawararki? Domin ta ce ba za ta koma ba, kar ta kuma ɗaukar ciwo. Kuma ta ce ya fita a ranta tunda ya koro ta akan larurar ciwo. Malama, meye shawararki?"
Na san kes ɗin nan gaskiya bai kyauta ba. Ana ta faɗa a haƙƙin aure har da neman lafiya. Bai nema mata lafiyar ta ba, ya koro ta. To dama yanzu tunda har wata ta gudu kuma, kin ga ai Allah ya juya abun ko? Dama shi ciwon sanyi in dai ɗaya yana da shi, ɗaya yana da shi. Ya kamata a ce da ya tabbatar tana da wannan ciwon bai kore ta gida ba, ya je ya nemo musu magani sun sha tare na larurar sanyi. Kamar da na gama gaya muku, ba lallai ne a ce ita ta ɗauko ba, gida ma za a iya kawowa ku ɗauka tare, ko ka riga ta ɗauka ko ka je ka ɗauko, yana jikinka za ta samu, amma nata zai fi saurin fitowa, ya fi saurin yin tasiri saboda yanayin matantakarta ba kai mata adalci ba. A shawarance, idan ta ga tana son sa, za ta iya haƙuri da dukkan abin da ya mata a baya, ta yafe masa, amma sai ya nemi magani kuma ta tabbatar ya warke. In ba haka ba, a gidan jiya za a koma. Idan kuma ta ga ba ta son ta, to sai waliyai su shiga ciki a san abin yi. Yawwa.
Wannan ya ce, "Salam malama, ran nan wannan shirin wallahi da wuri nake tashi aiki. Don Allah a taimaka matata maganin ɗaukewa da wuri. Anti Baby, ina shan wahala kamin ta kawo saƙo daga mai sauraron ki ko da yaushe."
Ya ce ranar wannan shirin wai yana tashi daga aiki da wuri kuma a taimaka matarsa ko? Eh, to maganin sanyi za ku sha, matar taka za ta sha, kai ma. Sannan kuma ba ta da ni'ima ko ɗauke sha'awa?
Ni'ima.
To sannan kuma kamar yadda na faɗa a baya, na gaya waccan, wannan kayayyakin ita ma a ringa bata tana ci, kuma a bata maganin sanyi. Yawwa.
Wannan ya ce, "Salam malama, Allah ya ƙara lafiya ya kuma saka da gidan aljanna. Dan Allah malama, ki ja hankali akan riƙe sirri tsakanin ma'aurata. Allah ya ƙara ɗaukaka."
Amin ya rabbi. Riƙe sirri wani abu ne da ake so makota su yi. Miji sirrin matarsa ne, mata kuma sirrin mijinta ce. Bai kamata kuma aka ce sirri ya haɗa da komai da komai na rayuwarku, daga kan auratayya, auren ku, har zuwa zamantakewar ku, yadda kuke gudanar da harkokin gidanku da rayuwarku, da duk wani sirri da zai kawo miki da ki ajiye masa ne na ya gaya miki ne matsalolinsa da shawarwari. Ke ma kuma haka, matsalolinki da na shawarwarki. Bai kamata a ce wani ya fita yana bada labarin wani wanda ake ganin kamar sirrinsa bane, saboda amana ta haɗa wata zamantakewa ta auratayya, kana zuwa kana faɗa, wannan bai kamata ba. Kuma duk mai irin wannan bai kyauta ba, kuma yana cin amanar abokin zamansa ne, matar ko mijin. Da fatan masu irin wannan hali za su yi daina. Allah Ubangiji ya sa ko ya sa a gyara.
Wannan ya ce, "Salam malama, barkanku da ƙoƙari. Ni matsalata ita ce rashin sha'awa, sai in ji bana son mijina ya kusance ni. Wani lokacin a haka zan ba shi haƙƙinsa ba tare da ina so ba. Don Allah malama, wace shawara za a bani?"
To shawara, ki nemo kanki maganin sanyi, sai kuma ki samu na ƙara su ni'ima ɗin haka da wanda zai ƙara miki sha'awa, yawanci ƙarin sha'awa da ni'ima. Kuma ki ci gaba da bashi haƙƙinsa ko da ba kya jin daɗin ba, ki ringa nuna ma kina gamsar ke kina jin daɗin, kuma ki dai dage ki nemi maganin gaskiya sanyin da na su ƙarin sha'awar da ni'imar.
Wannan ta ce, "Salam, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi sati na ɗaya da fara jin wannan shiri. Wallahi kamar kun shigo gidanmu kun ga abin da yake faruwa. Allah ya ƙara basira."
To amin ya rabbi.
Wannan ta ce, "Salam Anti Baby, fatan alkhairi a gare ku ke da malama. Allah ya saka da alheri, amin. Allah ya ba ku jannatul firdausu, amin. Daga Iliya Baba ya Kabuga."
To amin Malam Iliya, mun gode.
Wannan ya ce, salam, ina yi wa Hajiya barka da zuwa. Don Allah kina da littafin waɗannan magunguna ne? Na gode. Daga Alhaji Nasir Kano.
To akwai littattafai da muka yi da tun ma kafin mu fara wannan shiri wajen shekara 10. Wannan shiri ko yanzu shekara ta 4 yake nema. Mun yi littattafai kamar Sirrinmu na ɗaya da na biyu, mun yi ciwon ƴa mace, mun yi zaɓi da kanki gyara da kanki. To duka akwai magunguna haka da abin da za a ringa ci ba ma wanda za a haɗa ba, akwai kuma na sassaƙe sassaƙe. To gaskiya saboda yanayin lokaci da canja zamani, abubuwa mun fi mai da shi ta wannan ɓangaren. Yawancin littattafan babu su ma a kasuwa yanzu, amma yanzu dai insha Allah akwai littattafan da muke so mu kuma buga irin namu wanda za mu kai su wurin da za mu taron wayar da kai mata, amma ya fi karkatuwa ga ɓangaren mata, yanda bin bokayen nan yayi yawa da bin malamai, mace ba ta tsaya ta nemo kanta shawara in ta shiga matsala ta gaya Allah matsalar ta ba. Nake ƙoƙarin ƙara buga littafi na zaɓi da kanki ki roƙa da kanki, da kuma yanda yawancin maza suke yawan yin complain akan matansu ba su iya girki ba, ba su iya sarrafa abinci kala kala ba. To shi ma ina so in ƙara maimaita buga littafi na zaɓi da kanki ki girka da kanki, yanda za a sarrafa lemo kala kala, kunu kala kala, abinci kala kala, snacks da komai ma, sarrafa kaza, nama, kifi, hanta, dawa, masara da miya kala kala. Duk a cikin wannan littafi domin gabatarwa azumin watan Ramadana. In Allah ya da kuma idan lokacin ya zamu faɗa. Sauran kuma a hankali zamu duba yiwuwar ƙara buga su na gyaran jikin da magunguna. Sai dai mu ce Allah ka ba mu dacewa.
Amin. Wannan ya ce, salam, da fatan an tashi lafiya. Don Allah sanyi ne yake damuna, ya sa min ƙaiƙayi, farin ruwa har da tsagewa. Don Allah ki taimaka min, nan baki aka bani, na gode.
Ya yi wannan da yawa sanyi, ya yi masa ƙarfi. Maganin sanyi za a nema ko a nemi mu.
Wannan ya ce, malama don Allah tambaya nake. Malama, maganin bushewar gaba za ki bani da na ni'ima. Don Allah da na matsi, haihuwa na yi nake so na zama kamar sabuwa amarya.
Da ita kaɗai bushewar gaba, To wannan gaskiya ba zan iya cewa komai ba saboda nan yanayin lokaci.
Don Allah malama ki taimaka mu.
Akwai abubuwa da muka faɗa baya muke rikodin, idan ta yi da muke cewa ai za ta iya samu. Kuma tana buƙatar irin na gurinmu ne za ta iya neman mu. Allah ya raya.
Amin. Wannan ta ce, salam anti baby, don Allah ki faɗa min adres ɗinki. Don Allah maganin sanyi nake so da na matsi. Don Allah ki taimaka min. Ubangiji Allah ya taimake ki a duniya da lahira. Na gode.
To yan awaki dai mahaifata ce, amma gidan aure na ba nan nake ba, amma dai ta kira wani a waya sai in mata kwatanci.
Wannan ta ce, salamu alaikum anti baby, don Allah ki taimaka min, ni amarya ce. Anti, wannan jinin da yake zuba na farkon haɗuwa a na miji da mata in tana budurwa da yawa yake zuba? Sannan me zan shafa wa wajen ya saki saboda kar in ƙara jin zafi in an sake mu'amala? Don Allah anti, yanzu haka har yanzu haka jinin bai daina zuba ba.
To shi wannan jini na kau da budurci halitta ne, kowa da irin nasa. Wani za ki ga da yawa an ɓata zanen gani, wani ɗan ɗis ne. Kuma sannan ki daina tsantsama jikinki, kuma bana jin zai kuma zuwa kusanta ki kuma jin zafi. Yawancin zafin nan in ba ciwo aka ji domin irin gaganiyan nan ba, namiji irin ya rikice a jiwa mace ciwo, to in dai aka yi shi so ɗaya wuce shi kenan. Da wannan ma zan amfani da wannan damar, akwai yara wajen kusan biyu ko uku da suka kira mu suna kuka. Badi'a ɗayan ma ke kika ɗauka, wai mazajen sun ce duk ba 'yan mata bane. Yaran nan suna ta mana rantsuwa, suna cewa tunda suka yi budurcin su aka yi musu aure aka su gidan mijinsu, ba su taɓa sanin wani ɗa namiji namiji ba wallahi. Suka ɗaya tana ta kukawa ya ce wallahi ta je ta taɓa saduwa da namiji, wai ta yi iskanci saboda kawai bai ga wannan jinin akan shimfiɗa ko a jikinta ba. Wata yarinya ma ta kira mu, duk gaba ɗaya su na buƙaci su su haɗa da mazajen musu bayanin budurci da yadda ake kawar da budurci da alamomin kawar da budurci. Ba lallai sai an ga wannan jini na kan shimfiɗa ko abu ba. Amma washe gari ɗaya yarinya ta kira ta ce ba zai karɓi wayar ba. To yanzu wannan auren kun ga ai ba lallai ne ya lasting ba, tunda yana zargin ma ita ba kamammiya bace da sauransu.
A, ana cikin tashin
To ba haka bane. Ka zo ka kusanci iyalinka ranar da ka aure ta kuma kana ganin kallon budurwa ce. Ai mutum yana kusanta iyali ya ji ya shige lokaci gudan nan irin kamar ta saba ba wani motsi. Amma wallahi tallahi so nawa za a yi kuma jinin ba zai zuba ba, saboda yawancin yan matan suna girma, wasu kuma shekarunsu a haka. Wani lokacin ma dan wani tantani ne kankan yake dan budewa.
Wata kuma ɗan tantanin nan ya riga ya buɗe, amma hanya bata buɗe ba. Ba lallai ne a ce wai in ka kusanci mace ranar da ka fara kauda mata budurci fa sai kaga jinin nan dolan dole ba wallahi. Don haka da Allah da Annabi a ringa adalci, maza masu sa wannan a ransu. Da fatan kuma mazajen wa'annan yara sun ji kuma za su kauda wannan abin da suka sa a cikin zuciyarsu.
Su yi musu adalci.
Su yi musu adalci, yawwa.
Wannan ta ce, "Assalamu alaikum malama, ina mai matuƙar farin cikin sanar da ke da masu sauraro cewa na warke a dalilin maganinki da na karɓa. Wallahi azim na warke malama, ƙarfina ya dawo, na zama cikakken namiji sakamakon shan maganin sanyi da na ƙarfinki da kika bani. Matata ta daina wargi, ladabi ya ƙaru. Malama, banda addu'a da nake miki zan zo har gida na yi godiya."
To alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Wannan ta ce, "Salam malama, Allah ya saka miki da alkhairi. Malama, dan Allah a taya mu da addu'a, Allah ya ba mu mazaje na gari."
To amin ya rabbi, Allah ya bata ya ba su mazaje na gari salihai. Ke ma kuma Allah ya baki ikon yin biyayya a gidan aure. Allah ya yanke muku ya ba ku mazajen na gari.
Ina ga time ɗin ko. Wannan ta ce, "Salam, da fatan alkhairi. Abin da yake damuna wallahi matata ce ba ta wanka kuma ba ta bani haɗin kai. Kullum sai na juya ta, in zan kusance ta sai ta ce ba ta yafe ba.
A'udhu billahi.
Na aure ta tana budurwa, yaranmu shida da ita."
To kin ji magwagwace ba wai.
Eh, amma bata canja ba. Na rasa yadda zan yi, a bani shawara. Na gode, ku huta lafiya.
Ba wai ina goyuwa da bayan ta ba ne. To ko wani abin kake mata, ko baka bata abinci da yaran ne ko me, amma kin juya ma baya ana jiyo ki kaman gunki, gaskiya baki kyauta ba abin da kike yi, ki daina. Idan kuma kai kuma wata matsala ka san ka ne mata, ba wai ban yarda da abin da ka faɗa ba ko ina goyuwa da bayan ta ne, me matsalar, me ya ka take maka haka? Ba na jin haka kurin za ta yi maka haka. Idan kuma ka san ba ta matsala, to gaskiya ƙarin aure ya gifto ciki. Dama ai an yi abin da aka yi mata shida, ƴaƴa kai shida. Idan kuma ka san da matsala da kake mata, to ku zauna ku yi maslaha tsakanin ku a samu daidaito domin a ci gaba da zama cikin farin ciki da jin daɗi.
Amma fa akwai azzaluman mata, momi.
Ba shi ne nake faɗa ba, na ce akwai matan in ba tana iya
Tun daga masu zuwa su yi miki kuka su ce su ba a kula su.
Suwa?
Ko matan.
Sosai kuwa.
To ita kin ga wannan ai in wani abu ne ma bai kamata ta ɗauki wannan matakin ba.
Yanzu ne miki misali da rashin bada abinci.
Yawwa.
Ba ita ba yaranta, ba sabulun wanki, ba uba ta iya yin wannan matakin.
Eh, to da wannan
ba ta da amfani su lokacin kwanciya. Saboda haka duk kowa da iya laifinsa. Shi yasa na bada misali na ce idan kuma ka san kai baka cikin layin mazajen na marasa yi wa iyali komai, kana ba ta irin haƙƙunanta na ciyarwa da shayarwa, to an shiga hurumin ka. Shi yasa ne zancen shigowa da ƙarin auren ba.
Gaskiya ya zo za a bashi
mata. Za mu baka in ba ta gyara ba. Ina ganin lokaci yayi, bari mu dakata a nan. A madadin Aminci Rediyo da suka ɗauki nauyin wannan shirin, da shugaban shirin Usman Tijjani Abdulkadir, da wadda ta taimaka min Hajjiya Badi'a Abubakar Nuhu, ni da na shirya na gabatar Umar Suleiman Sha'ibu Yan Awaki Anti Baby nake cewa sai wani makon idan Allah ya sada mu da alkhairi. Wassalamu alaikum.
Ina maza da mata muna kira ku zazzo, ina maza da mata ga Anti Baby ta zo. A rediyon Aminci da shirin sirrin mata, a rediyon Aminci shirin gyaran mata. Ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake da Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Na nufin kirawo maza su zo da mata su samu Anti Baby su durkusa gabanta. Anti Baby ta fahimto yadda za a saita mata, har ma mazan a gyara su cikin kyawun fahimta. Allah dubun salati ga shugaba garanti da 'yar sana na fati uwa ta alibaiti.